To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa, an ƙara ɓallo wani ruwan a yanzu a safiyan nan bisa yadda manya-manyan fina-finan jaruman garwashi suka fito suka maida wa Abba El-Mustapha martani mai zafi. Wannan dalilin ne isa Yakubu Muhammad Firisdo, Aisha Labari na da Maryam Yahaya suka fito suka tura wa Abba El-Mustapha zazzafan bidiyo da tare da zazzafan saƙo, suka ce banda dabba ne shi ya rasa wa zai wa wayannan abubuwan sai su tirƙa shi. Ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba El-Mustapha. Kai kana jin furcin Abba El-Mustapha, ka san sai dai a yi ma koma me za a yi sai dai a yi, saboda an gama kawo shi kwano, ma'ana an kawo shi ƙarshe. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Wasu batutuwa sun fara faruwa, sun ƙara faruwa bisa yadda suka je suka wa Abba El-Mustapha ɓarna a wani gidan shi, bisa yadda suke nuna masa. Dama sun ce da Abba El-Mustapha, suka ce suna tsoron kar abin da zai je je ibi baya, abin da suke ta ƙara faɗa wa Abba El-Mustapha, saboda sun san za su ɗauki mummunan mataki da kansu. Hakan ne isa suka ƙara nanata wa Abba El-Mustapha yau kwana 3 kenan. Suna ce masa ya kamata kar ka sa mana hannu a cikin fina-finan, saboda sa hannun na iya jawo maka matsala kuma na iya jawo ma haɗari a rayuwarka. Amma Abba El-Mustapha sai ibris da zancen su, yi watsi da zancen su. Ga abin da yake faruwa nan yanzu a abubuwan da suke faruwa yanzu ga duniya baki ɗaya. Abba El-Mustapha ya rasa gidan shi naira miliyan 4,500,000 wanda ya siye shi a kwana 2 da suka shuɗe, da kuma gidan shi wanda ya gina shi naira miliyan 18, shi ma yanzu an ruguza mashi gaba ɗayansa, an rasa gidan. Sun ce kuma wannan abun ba komai ba ne ba, kuma wannan shine somin taɓi, in ji Bahaushe. Sun ce muddin ya tsaya a matsayinsa bai canza ra'ayi ba, to a waye gari ma har iyalansa ma sai ya rasa su, ba abin da yake da shi ba. Abin da suka faɗa wa Abba El-Mustapha kenan, kuma sun faɗa masa cikin fushi, kuma ko ladama babu a zuciyarsu. Sun ce wannan abun za a iya jawo masa haɗari a rayuwarsa, kuma sun ce tun suna zaman su biyu da shi, suna zaman mutunci, suna zaman gaisuwa da shi, ya kamata ya janye wannan ƙudurin da yake shirin zartarwa, saboda zartar da hukuncin zai ja masa asarar rayuka da asarar dukiya ƙarara. Haka suka faɗa wa Abba El-Mustapha. Mai girma gwamnan jihar Kano, wato ko Alhaji Abba Kabir Yusuf, an so a ji magana daga bakinsa, me zai fito daga bakinsa, amma ba a samu an naɗi muryar Abba El-Mustapha, ba a samu an naɗi muryar Abba Kabir Yusuf ba, bisa yadda aka je aka iske shi yana tare da baƙi, ya yi manya-manyan baƙi. Kaga kuwa ba zai yiwu a ce yaushe ya samu magana da zai, yaushe ya samu damar da zai magana da 'yan jarida, kuma yaushe ya samu damar da zai sallami wannan baƙin nasa. Hakan ke da wuya, mai girma shugaban tace fina-finai na jihar Kano, wato ko Abba El-Mustapha da ya again ya fito ya ƙara gaya wa duniya, ya ce ko Abba ya ɗauki mataki ko bai ɗauka ba, shi da kansa zai ɗauka wa kansa mataki, saboda shi ma ai yana da ɗaurin gindi, sannan kuma iya da sama. Ya ce wannan asarar da suka masa, ya ce to su da sani ba za ta tashi a banza kuma ba za ta zama a banza ba, saboda ya ce duk ɗansu wanda suka yi wannan ɓarnar da wanda suka yi da wanda suka saka aka yi, sai sun yi nadamar me isa suka yi, in ji Abba El-Mustapha kenan. Ya ce da ya kammala da wasu gudanar da wasu manya-manyan bincike, to aiki zai fara ta kansu, kuma ya ce babu gudu babu ja da baya. Ya ce yanzu ma aka fara tunda sun masa wannan ta'adin. Ya ce kowa da kowa a cikinsu, duk wanda sun ya masa ɓarna, to ya tabbatar zai tsinci kansa a inda bai tunani ba. Abba El-Mustapha ya fito ya ƙara gaya wa duniya, ya ce to dama abin da ya sake yin abu da hujja, saboda bayan abu babu hujja, saboda kar a ce ƙiyayya ce ko kuma hassada ko kuma baƙin ciki. Duk abin da Abba El-Mustapha zai yi sai ya kafa hujja yake yin sa.